Bismillahirrahmanirrahim. Duniyar Shahara. Babi na 23. Kin ga lokacin kuka da damuwa ya wuce miki yanzu. Dukkan abin da zai faru ya riga ya faru, kuma ba zai gyaru ba. Kamar yadda na faɗa miki a baya, ki gina rayuwarki ki zama abar alfahari. Shi ne abin da ya rage miki. Idan har za ki iya samun waɗannan kuɗin cikin kwanaki ƙalilan za ki sauya rayuwarki, har ma da tamu Aimana. Allah ya sani ina takaicin nesanta da ke. Amma ba zan so ki shiga uku gurin mahaifinki ba, domin idon shi idonki tsinuwa ce da la'anta. Ki nesanta da mu, nisa mai yawa. Aimana ta girgiza kai, sannan ta ciro wata waya daga jakarta, ta miƙa wa Ammatu tana faɗa. Shi kenan, wannan wayar zan dinga kiran ki ta cikinta. Idan zan zo zan dinga sanar da ke, zan tafi sai wata rana. Idan na ƙara dawowa inna. Ammatu ta amshi wayar. Kubra ta sha gaban Aimana da ke shirin fita da sauri tana faɗin, Anty kin kusa siyan mota ko? Aimana ta kalli yarinyar ta yi murmushi ta cikin niƙabinta ta wuce. Yarinyar ba ta san meye duniya ba, ba ta san halin da take ciki ba. Ammatu da sauran yaran suka bi ta da kallo, har ta fice. Tunda ta sanya kanta ba ta waiga ba, domin ba ta son zuciyarta ta amince da abin da wani sashi na zuciyar ke sanar da ita na cewar ta dawo kawai. Haka ta fice cike da takaici. A ƙofar gida Malam Lawal yana zaune Aimana ta fito. Ya bi ta da kallon tuhuma. Sam ya manta da shigar mai niƙabin nan waɗanda ke zuwa kiran Bilkisu sun gama tunzura shi. Aimana kam ba ta waiga ba, amma jikinta ya ba ta tabbas ita yake kallo. Don haka ta ƙara sauri don kada ya taso ya biyo ta. Shi kuma kallonta yake da tunanin wace ce kuma me take yi a gidansa. Wannan shi ne karo na biyu da ya ganta. Ba don yana tsoron kada ya yi mata magana ya ɓaro wa kansa matsala ba da ya yi mata, domin bai san ko matar waye ba. Yana kallonta har ta ɓace wa ganinsa, sai ya ƙara miƙewa kamar an tsikare shi ya nufi cikin gidan. Har lokacin Ammatu na tsaye a ƙofar ɗakin shiru da damuwa a kan fuskarta. Ya ƙaraso bagazan-bagazan yana mazurai ya ce, wace ce take zuwa gidan nan ne da baƙin abu? Gurin wa take zuwa kuma? Gaban Ammatu ya faɗi, cikin ranta tana faɗin, kai na shiga uku da wannan masifar, amma a fili ta ce, nan kuma ka koma, sanin dukkan wanda ya shigo da wanda ya fita. Hakan ya yi kyau, sai ka ɗauki aniyar ci gaba da yi. Ta juya ta koma cikin ɗakin da sauri ta bar shi a nan, domin ta san idan ta biye masa zai iya gano ta har asiri ya tonu. Ya yi tsaye yana kallon ta ya rasa abin yi. Amma ko da wasa zuciyar shi ba ta raya masa Aimana ba ce ba. Ya fi zaton ko wata munafukar ƙawa ta yi a gurinsa. Ya yi kwafa kawai ya wuce ɗakinsa. Aimana da ta fice cikin saƙe-saƙe kala-kala, ta ma rasa me ya kamata ta yi. Amma dai tabbas, ko me zai faru dole sai ta ga Salim ta ji dalilinsa na ƙinta, kuma bisa laifin da take ganin ba ta aikata ba. Don haka kai tsaye gidansu ta nufa cikin damuwa tana sanye da niƙab ɗin. Hakan ya sanya babu wanda ya gane ta. Ta isa ƙofar gidan babu kowa sai hasken fitilar ƙwai da ya haske ƙofar gidan. Ta tsaya tsayi tana karewa ƙofar gidan kallo, gami da yin shawarwari cikin ranta. Shin sanyawa za ta yi a mata sallama da shi ko yaya? Domin ko ta kira wayar shi yanzu ba ta samun shi. Da farko ita ce ta cire ainihin layinta, don ba ta san ya kira ta a wancan lokacin. Sanda kuma ta maida layin da zummar kiran shi tun kwanaki ba ta same shi ba. Hakan ya tabbatar da ko ya daina amfani da layin nasa, ko kuma ya sanya ta a blacklist. Ta yi tsaye tana karewa gidan kallo, zuciyarta tana bugawa da sauri da faɗuwar gaba. Daga ƙarshe dai ta yanke shawarar aika yaro ya yi sallama da shi. Daga can nesa ta hango wani yaro ta ƙwala masa kira. Ganin ya tsaya yana kallon ta da fargaba ya sanya ta ɗaga niƙaf da ke fuskarta. Hakan ya sanya yaron isowa inda take. Ta aike shi cikin gidan bayan mintunan da ba su wuce 2 ba sai ga yaron nan ya fito. Ta nufi yaron da sauri tana tambayar shi yadda aka yi. A taƙaice ya ce mata wai an ce ba ya nan. Ta yi tsaye tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Sai ta jiyo an kirawo sunanta daga gefenta. Ba ta kawo komai ba bayan Salim domin muryar irin tashi ne, don haka ta waiga da sauri. Sai dai ga mamakinta sai ta ga Nazir ne ashe. Kasancewarsu ciki ɗaya ya sanya muryarsu da kamanninsu ke yin yanayi. Irin kallon da yake yi mata ya sanya gabanta faɗuwa. Amma ta dake har ya iso ƙasa da ita ya kalle ta sama da ƙasa sannan ya ce, "Lafiya dai ko?" Tun can baya daman can ba ta shiri da shi balle da wannan abin ya faru, shi ne kusan mai tunzura mahaifiyarsu. Irin kallon da yake mata ya bayyana mata abin da ke ransa.
Don haka cikin ɓacin rai ta ce, "Da ka bari na yi magana da wanda na zo domin shi ba kai ba." Ya yi tsaki yana kaɗa kai. "Ko ma don me kika zo kin zo a banza Aimana. Sai dai zan ba ki shawara ɗaya. Daga yau kada ki ƙara gigin zuwa neman Salim domin ya yi wa rayuwarki nisa. Shi mutum ne wankakke da bai gauraya rayuwarsa da kowace irin tawaya ba. Yanzu haka yana gab da kasancewa na wata. Idan na ce wata ina nufin mace ma'abociyar karamci da tarbiyya, wacce ya kamata mutum ya aura." Jin maganganunsa take yi kamar zubar ruwan dalma a cikin ranta. Sai ya famo mata mikunan da suka jima a cikin ranta. Amma ta dake ta ɗaga masa hannu da sauri tana faɗin. "Dakata da Allah. Kamar yadda na gaya maka tun farko ba gurinka na zo ba. Don haka ka shafa wa kanka lafiya ka ba ni guri malam." Ya ƙara yin wata irin dariya ta tsokana yana kaɗa kai. "Hajiya Aimana kenan. Kina tunanin akwai wata sauran magana tsakaninki da yayana? Ko ba ki ji an ce har gidanku an anso komai ba nashi ba bayan zai auri mace irin ki ba har abada. Kai! Aka dako masa tsawa daga bayansa. Ya waiga da sauri domin ya shaida mai muryar. Gaban shi ya ɗan fara faɗuwa da sauri da sauri. Daidai lokacin ita ma Aimana ta waigo da rawar jiki. Wani irin abu kamar saukar ruwan sama mai ƙanƙara ya watsu a cikin jijiyoyin jikinta. Ta yi wata sanyayyar ajiyar zuciya. Duk da bata samu damar kallon idonsa ba ta san akwai wani abu a cikin ranshi game da ita. Ya iso inda suke yana tafe kamar ana ingiza shi saboda saurin da yake yi. Ya kalli ƙaninsa cikin fushi ya fara magana. "Me kake yi a nan? Waye ya baka damar faɗin dukkan maganganun da ka faɗa yanzu?" Nazir ya yi nuƙu-nuƙu da fargaba ya fara inda-inda. "Ni fa ba wani abu na ce ba." Cikin tsawa ya ce, "Ka rufe mini baki fitsararren banza, wuce ka ban guri." Kamar hakan yake jira sai ya fara ƙoƙarin tafiya cikin sauri ya nufi cikin gidan. Aimana tana kallon dukkan abin da yake faruwa ta ɗan ji sanyi a cikin ranta. Domin ta yarda ko me ta zama Salim ba zai bayar da goyon bayan a yi mata cin zarafi ba. Sai dai ga mamakinta sai ta hango shi ya kaɗa kai ya nufi cikin gidan kai tsaye ba tare da ko waigowa ya yi ya kalle ta ba. Hakan ya ba ta matuƙar mamaki. Ta bi bayan shi da kallo sanda ya ci gaba da takunsa da nufin shigewa cikin gidan. Cikin ranta ta tabbatar da gaske ta rasa Salim haƙiƙa. Idan har Salim ba zai iya kallon fuskarta ko sau ɗaya ba ya tabbata dai ba ya ƙaunarta shi ma. Ƙwalla ta ciko idonta jikinta ya mutu murus. Amma dai ta yi ƙoƙarin kiransa don ganin yana gab da kuɓucewa ganinta. Sanda ya rage bai fi saura taku 3 ya isa gidan ba. Kamar wanda aka kafe ya tsaya cak amma bai waigo ya kalle ta ba. Ya yi tsaye ƙyam kamar an dasa shi. Ta bi shi da kallo kafin ta bi umarnin zuciyarta ta iso inda yake da sauri. Ta zagaya gabansa domin ta samu damar ganin cikin idonsa. Sai dai bata samu hakan ba domin sai a lokacin ta gano idonsa yana cikin baƙin gilas ne. Amma hakan bai hana ta ƙura masa ido ba. Cikin dauriyar da ta sanya hawayenta fara zubowa ta fara yin magana. "Da gaske ka amso kayan neman aurenka daga gidanmu Salim?" Bai ce mata komai ba hakan ya sanya ta fashe da kuka sosai. Cikin shashshekar kukan ta ce, "Ashe akwai wani abu da zan aikata a wannan duniya da zai sanya ka guje ni Salim?" Nan ma bai ce mata komai ba. Hakan ya ƙara karyar da zuciyarta, ta kuma ruɗewa da kukan. Cikin ran Salim bai son jin kukan nata domin yana tuno masa da abubuwa da dama. Sai dai ba shi da wani abu da zai iya yi mata. Don haka ya kaɗa kansa ya nufi cikin gidan ba tare da ya ce mata ko ƙala ba. Cikin sauri da ba za ta iya cin masa ba ya shige. Ta bi shi da ido kawai tana ci gaba da kukan, har zuwa sanda ya ɓace wa ganinta. Shi kenan ta rasa Salim ta rasa shi. Ba tare da ta ankara ba yara suka fara taruwa a kanta saboda durƙushewa ta yi tana kuka sosai. Maganar wani mutum ce ta sanya ta dawowa cikin duniyarta don isowa ya kanta yana faɗin, "Baiwar Allah lafiya mai ya faru da ke?" Ta ɗago kanta da sauri tambayar tasu ba ta da amsa. Don haka ta ƙara miƙewa cikin azama ta fara tafiya babu ko waige. Suka bi ta da kallo da mamaki kafin kowa ya fara faɗin abin da ke ransa. Salim kam yana shiga cikin gidan ya ci karo da Hajiyarsa tsaye tana huci, kamar jira take ya shigo ta nufe shi da sauri. "Uban me ta zo yi maka? Ba na yanke dukkan alaƙar da ke tsakaninku ba?" Da sauri ya kalli ɗan uwansa domin ya san shi ya sanar da komai. Da sauri shi kuma ya kau da kansa. Hajiya ta ƙara matsawa gabansa kamar za ta rufe shi da duka. "Da kai nake magana, ko bai gaya mini ba ai na jiyo muryarta da kaina." Cikin ƙarfin hali ya ce, "Hajiya wallahi ban san za ta zo ba. Sannan ban ce mata komai ba, ban yi mata magana ba." Cikin huci ta ce, "Hakan ya fi maka. Idan ta ƙara zuwa ƙofar gidan nan sai na fita da kaina na yi maganinta. Mara kunyar banza. Ta san tana son ka ta je ta shiga fim, me za ka yi da ita yanzu?"
Ta inda dai take shiga ba ta nan take fita ba. Shi dai bai ƙara cewa ko ƙala ba. Hasali ma bai fahimtar me take cewa. Don ran shi da tunanin shi sam ba su tare da shi. Kukan Aimana ke kai kawo a cikin ransa. Sai dai bai isa ya bar gaban nata ba, don haka ya zauna ta yi har ya ishe ta. Don kanta, kuma ta koma rarrashinsa da nuna masa ba ta son ya yi da na sani ne cikin rayuwarsa. Shi ya sanya take nuna masa wannan halin, shi dai bai ce komai ba. Aimana kamar mahaukaciya tana tafe tana kuka har ta isa gida. Sam ba ta damu da kallon da jama'a ke yi mata ba. Inda Allah ya taimake ta ma da niƙab a fuskarta, babu wanda ya gane ita ce har ta isa gidan nasu. Babu ko sallama ta shiga gidan. Gidan shiru kamar babu kowa sai ƙarar kiɗa da yake fitowa daga can ɗakin anti. Kai tsaye ɗakin su da Samira ta wuce. Tana isa ta zube jaɓar kamar mai shirin hawa bori tana kuka. Babu mai rarrashinta balle ba ta baki. Shi kenan ta shiga uku ta lalace ta kuma rasa wani kaso a rayuwarta mai muhimmanci. Ciwon da take ji cikin ranta na yau ya fi na sanda mahaifinta ya kore ta daga gidansu. Don yau ne ta tabbatar da ta rasa dukkan duniyarta a fili take faɗin, "Wayyo Allahna, ka tallafa mini, na shiga uku na lalace." Sautin kiɗan da ya cika gidan ya sanya ba wanda ya san halin da take ciki. Cikin rashin sa'a kuma Samira bata kwana a gidan ba, don haka kwana ta yi kuka da damuwa har tana jin kamar ta kashe kanta ta huta. Babu abin da zuciyarta bata saƙa mata ba, amma dai ta dinga baiwa kanta haƙuri da kwantarwa da kanta da hankali. Ga duka ga tsinka jaka. Gari ya waye har wajen 10 gidan shiru babu kowa, sai a sannan cikinta ya fara ƙugi, har ta manta rabon da ta ci abinci ma. Don haka ya kamata a samar wa kanta wani abincin. Ta tashi ta fito tsakar gidan babu kowa ta leƙa ƙofar gidan. Ta gan shi cike da yara tana fitowa aka fara ihu da murna da faɗin, "Ga ta nan, ga ta nan." Mamaki ya kama ta wai 'yan fina-finan da ta yi har duniya ta fara shaida ta. Su mutane son ganinta suke yi, yayin da ita kuma take jin haushin kanta. Ta koma cikin gidan da sauri, daidai lokacin ta jiyo ƙanshin abinci cikin gidan ta juya da sauri ta nufi kicin ɗin. Anty Ayya ta gani tana soya indomi da ƙwai. Daman hakan gidan ya gada, kowa shi ke nemar wa kansa abin da zai ci. Anty Ayya ta waigo da sauri jin an tsaya a bakin ƙofa ta yi ajiyar zuciya sanda ta ga Aimana ta ce, "Au ke ce ashe a gidan kika kwana? Na yi zaton ko kina can kwanan gida ke ma ko aikin fim." Aimana ta taɓa baki gami da jin wani takaici cikin ranta, sai ka ce wata karuwa za a ce mata kwanan gida. Amma a fili sai ta ce, "A nan na kwana. In dai kin ga ban kwana a gida ba sai ina da aikin dare. Daman na leƙa na samo yaron da zan aika ya siyo mini abin kari. Na tadda ƙofar gidan cike da yara ina fita suka sanya ihu." Anty Ayya ta ce, "Shegu haka suke damun mu. Wai sun zo ganin ki, ke har da matasa da 'yan mata fa. Yanzun nan sai da na yi ta zage-zage sannan suka daina leƙo ni. Ashe ma sun yi miki kin gani." Aimana ta ce, "Sun mini, ni yanzu so nake yi na samu abin kari, amma na rasa ta yaya zan fita." Anty Ayya ta ce, "Ba sai kin fita ba. Biya na baki wannan ki karya sai na ƙara dafa wata." Babu musu Aimana ta miƙa mata kuɗin da ke hannunta 500. Cikin murna da zumuɗi ta juye mata abin da ke cikin soyawar domin ta ci riba sosai. Ita dai Aimana fatanta ta ji cikinta ya ɗauka. Tana cin abincin tana tunanin gidansu da rayuwarta a baya. Ba ta san yadda ake samun abincin ba sai dai su dafa su ci. Amma yanzu dole ita ce za ta ciyar da kanta. Me ya fi wannan takaici? Zuciyarta tana son tuno mata da abin da ya faru jiya amma ta ƙi ba ta damar hakan. Wuni ta yi kwance cikin ɗaki ta kashe dukkan wayoyinta don ba ta son damuwa. Kusan sati guda tana gida ba ta fita ko'ina sai dai Samira ta fice yawonta. Anty Lami har mamakinta take yi. Yau da yamma can wajen la'asar Anty Lami ta shigo gidan ta dawo daga yawonta wanda take kira da neman kuɗi. Aimana tana jiyo su suna ta shewa da hirarsu irin ta matan bariki. Ta yi lamo cikin ɗakin. Bayan awa ɗaya da shigowar Anty sai ga Samiran nan ta shigo a gigice tana zage-zage. Anty da sauran matan suka kalle ta da sauri gami da tambayar ta abin da ya faru. Cikin kumfar baki ta fara magana. "Na gaji da sanya idon 'yan unguwar nan wallahi anty. Shegun munafukai ba su da aiki sai gulma da munafurci. Wai don muna hira da saurayina da ya kawo ni cikin mota. Shi ne suka zo suna buga mini gilas. Wai Mun sauke shi. Wannan tsinannen mutumin Malam Kamal mai dogon baki shi ne ke cewa da saurayin nawa ya bar cikin unguwar nan ko su rotsa masa kai. Sun gaji da iskancin da ake yi musu a cikin unguwa, sai ka ce unguwar ta ubansu ce. Anty ta harzuƙa ta ce, lalle kam. Bayan gulmar da ake tamu a bayan idonmu abin kuma har ya kai a fara takura miki ke da saurayinki, to wallahi ba su isa ba. Daidai nake da kowanne ɗan iska a garin nan. Ta inda anty ta shiga ba ta nan take fita ba. Ƙawayenta na zuga ta. Ita dai Aimana tana cikin ɗaki ta yi lamo tana sauraron su kawai. Suna cikin hayaniyar sai ga mata nan 'yan Hisba sun shigo gidan da sallama.
To masu saurare, bari mu.